أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 29 ko 30? 30 ko? 30 ga watan 12, hijira 1440, ai, hijira miladiya 2024, daidai da 29 ga watan 6, 1446. To, muna cikin babin aure ku? Ko? Muna wal awwalu lahu arkanun arba'a. Wal awwalu, na farko, lahu arkanun arba'a, yana da rukunai guda huɗu. Rukunai guda huɗu. Al'awwalu, rukuni na farko shine alwali, alwali, wali shine rukuni na farko. Shi wali, za mu ji yadda wali yake a aure. Tunda ba aure sai da wali, da sadaki, da shaidu biyu. Idan ba a yi shaida ba, ba za a yi tariya ba. Auren sirru ba a san shi ba. Fala yasihul aqdu bidunihi, ya ce ƙulla aure babu wali bai inganta ba. Bai inganta a ɗaura aure babu wali ba. Su a suke ɗaure babu wali? Ai, ko su ma akwai wali, sai dai
Ko su ma suna da wali.
A su yanzu sai ka ji mutum ya ce wai kwanan nan za a ɗaura auren babarsa da babansa.
Da babansa ba.
Eh? Wai sai sun gama aihuwa.
Sai an aihu.
Sai an yi aihuwa, an yi aihuwa sannan a ba ɗaura auren.
Test ɗin ma'aifa ake ba.
Ai, kawai kama ta za ka ku tafi ɗaki ku je ku yi ta kwana. In ta yi ciki a yi suna.
A ba suna. Kawai dai a sama dai a cuci.
Kawai a samar dai kawai.
Yawwa. Ai fada ne mai sa suna. Ka san fasto baya kwana a coci, sai fada.
Eh, to.
Fada shi yake kwana a coci. Fasto ko bai sai kwana a coci ba. Amma fada shi ne da yake a coci. Wanda lokacin muna Yawwa.
Shi ne baya aure ko? Yi fada.
Fada baya aure.
Fada baya aure.
Amma fasto yana yin aure. Shi fada da zani ba za ka gani ba. Ko da shi ma da taguwa da watan da zani.
Kuma shi ne suke yin ta'asa ko?
Ya, to dama.
Bai auren ba kuma bai zauna, bai bari ya zauna lafiya ba.
Sosai kuwa.
Da ya ƙi auren ma kuma ya zauna lafiya da dama dama.
Wa yushtaratu fil wali shurutun. Akwai sharuɗan da aka sharɗanta a wali, sharuɗai da yawa an sharɗanta a wali. Sharaɗi na farko, minha ittifaqud dinaini. Ya kasance addini, an samu haɗuwar addini. Wali addini ne, ai musulmi ne, ma'auriya ma musulma ce. Kaga abokinka kenan yanzu ba zai baka walitta, kirista ne ya baka walitta, za ka karɓa? Ya ce ittifaqud dini ne ko? Fala yuzawwijul kafirul muslimata, kafiri ba zai aurar da musulma ba. Ba za ka je ka ɗauki ‘yarka ka ba wa kafiri shine walinta ba. Walal muslimu kafiratu, kafiri ba zai aurar da musulma ba, haka musulmi ba zai aurar da kafira ba. A ce an bashi walittar kafira, a'a, sai dai a bashi walittar musulma. Kun gane ko? Illa an takuna amatahu, sai dai in bai wasa ce sai ya aurar da ita, shi kafiri ne ita musulma. Aw ma'atuqatahu, ko kuma wadda ya yanta ce, yantacciyar baiwarsa ce. Fa innahu yuzawwijuha, zai aurar da ita. An gane ko? Ya kasance an to in kuma a garin da zaka je ka tarar da wannan gidan da ka uban musulmi ne amma 'ya'yan kafirai ne, kuma 'ya'yan ma wani kafiri wani musulmi.
Har ana yi, kuma matar ma wata kafira ce, arniya ce, kuma musulmin zai iya aurar da ita, ya iya zama da ita.
Kuma 'ya'yan wasu musulmi, wasu su bi uban, wasu su bi uwar.
Ƙwarai, kuma su rinjaye ma fa abuwa.
To ka gani, tunda ita za ta dinga kama su tana tafiya da su coci, kai kuma za ka kama su ka tafi masallaci da su.
Ƙwarai kuwa, abin da za su dinga gada musu, ku rabu da wannan addinin fa namu. Wai Muhammadu ma mutum ne waƙa kai za ka je Hausa sun ɗauke shi.
To yi san waye?
Su ai basu a'a.
Ok, yi ba wannan su a gurin su ba mutum bane.
Ba ne, su wai sun ce dan Allah ne ma su kansu abin da ke faɗa. Tunda duka abin da suke faɗa muna ji.
Wa min hal hurriya, a ciki akwai yanci. Matar da zaka aurar din ya ce, yar gidan mutane ce, ba baiwa ba ce. Fal abdu, bawa, wal mukatabu, da kuma bawan da aka yi wa kitaba, aka rubuta masa ya je ya kawo, aka samar kuɗi ya biya kansa. Ka kamar yanzu ne a ce an baka babur ka biya kuɗin, shi ma sai a sayo bawa a ce to je ka haɗo kuɗin ka, yi kenan an yanta ka. Wal mudabbaru, da kuma wanda zaka zo ka kira bawanka, kana da bayi da yawa, sai ka zo ka ce kai zo. In ya zo ka ce saboda kyautata min da kake yi, bayan na mutu ka yantu. To in ya ga za ka ɓata man lokaci kuma ya ƙara saka. Eh, a to sai ka ce bayan ya mutu ka yantu. To dama shi ne ya fi hatsari kenan a yanta bawa. In ya ga Allah ya maka ni, shi baya so kai nisan kwana, shi mutuwar ka yake so, saboda mutuwar ka ita ce yancinsa. Duk lokacin da ka mutu to ya higa munna kuma. Shine mudabbar. Wal mu'taqu ba'dahu, da kuma wanda aka yanta rabinsa ba yanta rabin ba. Yufsaku ma aqaduhu, za a bata abin da suka daura din, su aure in sun daura bai dauri ba. Walau ba'ada dukuli, ko da ku bayan an sadu ne, ka sadu da matar Amma bawa ne walin, to sai a farki. Wala hal maharu bil masisi, amma za tana da sadaki tunda an taɓa ta, an take ta. Haka duk matar da ka aura da sadaki kuma aka zo aka tarar da auren bai yiwu ba, aka ɓata hi, to ta ci kuɗinta inda ka kusance ta. Wa fil amati halqinni wal mu'taqati, da kuma haka ne? Wa minha, okay, na tsallake takardar ne. Wa minha inda ba'dihim an yakuna ghayra muwalla alaihi. Yace daga ciki ya kasance hiwalin ba shi ma ba jago ba zaman kansa yake ba, shi ma an akwai mai kula da shi saboda yana da matsalar hankalinsa ko yana da matsala, na haka akwai mai kula da shi. To kaga tunda akwai mai kula da shi ba mai cikakke ba ne ko? Wawa haka ko taɓaɓɓe haka ko wanda ba shi da kintsi, kaga duba shi ma bai kintsi ba bare ya kintsar. Wa an ya kuna adlan, ya kasance hi waliyin adali ne. Wal mashhur, abinda aka fi sani shine annal fisqa, fasikanci, la yaslubul wilaya, ba zai tuɓe walittar ba. Dan fasiki ne ba za a ƙwace walittar ba. Ma'ana za a yi ba fasiki walitta kenan. Da haka fasikancinsa ba zai hana ya zama wali ba. Wa inna ma ya qadahu fi kamalil aqdi duna sihhatihi. Abinda za a yi suka shine a cikar mutuncin auren, ba a ingancin auren ba. In fasiki ya ɗaura aure ya inganta, amma yau ne zaka ba wa kuma fasiki ka ce shi ne wali. Za a dinga cewa ka duba wai wani fa aka ba walitta, ai bai kamata ba. Abin arziki ai bai kamata a sako suwana ba, tunda an kowa ya san fasiki ne ko? To amma in ya ɗaura ya ɗauru, amma kuma kamalar auren ce ta samu naƙasu ko? Mutuncin da kamalar shi ne samu naƙasu. A ya kamata in kana so yar mata zama mutunci, ai ka ba wa mai mutunci ya zama shi ne walin, ba ka ba wani can marar kirki ka ce shi ne walin ba. To mu wali yanzu a ƙasar Hausa ai suna ne.
Gaskiya suna ne.
Eh?
Suna ne.
Idan yanzu in na ce ma a nan garin za ka samu mutumin da aka ɗauki walitta aka kai mara, tun da aka je aka ɗaura auren, to ba zai ƙara sanin komai ba, bai san an sake ta ba, bai san ta yi idda ba, bai san ta samu saurayi ba, sai za a sake ɗaura mata aure.
Daga nan zai
Sannan ya sake sani.
Za a samu?
Za a sake aure zai san ma an sauta.
Eh?
Sai za ta sake aure zai san an sauta wataƙila.
Idan za ta ƙara aure. Amma dai a samu wanda za a ce an yi sakin, idan ya zo da tangarɗa a gaban hukuma ne.
A'a, wai za ka samu wanda waliyin bai san an yi sakin ba, bai san an yi idda ba?
Eh, akwai.
Da akwai su da yawa.
Su suka yawa.
Ai su suka fi yawa ai malam.
An aurar, kai ka ɗaura mata aure amma an yi saki, kai ba a je sulhu da kai ba.
Ba a je sulhu da ba a je ma dama da kai ba.
Sannan kai baka san ma an yi sakin ba, sai dai sabon ɗaura aure aka zo aka ce ma ka ce "Ah, to an sake ta ne i."
An sake ta ne, eh, an sake.
To shi yasa zaka ga in ba zawara ce, sai kaga shi waliyin in an tambaye an ce Ya taka ta idda ne, bai san lokacin da aka sake ta ba.
Bai sani.
Sai ya je ya tambayo. Ko ba taɓa yi ba?
Ana yi.
Ai.
Ni ma na ɗaura aure kuma an ce an zata, amma ban sani ba, kwanan nan ja labari.
To ka ji kai ma.
Amma idan 'yarsa a gidansa zai sani ko.
Eh, zai sani.
Amma idan dai wani tace can wani
Dai wani tace ka kai wa wani.
Sai ɗaura auren ya fara zuwa za a so sanar da ni.
Ai wannan gaba da za a yi taki.
Da a gidanka Da a gidanka take dole ta sani.
Yanzu a yi taki kawai.
Yawwa.
Mutum ɗaurawa zai kawai, sai dai in an dawo za a sake wani auren shi ya sai.
Yawwa, kai dai abin da za ka yi, ka yi dafa dukanka a zo a ci.
Za a ci ba.
Da wani ma ka ga ɗaurin auren ma ba a bai wani yayi da nisa ma kwata kwata. Ku yi a cikin gidan ku ma ne.
Shi ya mafi.
Shi ne.
Tunda shi in ta ɓaci ba za ta je gidansa yaji ba.
Alhamdulillah ba ta je ba.
Shi kuma mijin shi dama an ya ji an ce walinsa ne, amma shi ma an ta ɓaci ba zai je gurinsa ba.
Ba zai je ba.
Me yasa mutane ba mazajen da matansu suka yi yaji ba sa tafiya? Ita matar ba ta tafi gidan walinta yaji ba.
Ba zai je ba.
Sannan ba za ta je, kai kuma ba za ka tafi gurin walinka biko ba. To wani in aka samu akasi ma da walin da uban da kanin uban duk ba za je gurin su biko ba, sai dai ka hige ciki.
Eh, ai nan kuma yanzu malam ka ƙara da kowa ta gabar malam.
Eh.
Ka ƙara da kowa ta gabar malam, nan ma yanzu nan wannan kasuwar tana ci.
Eh, wani he ya ce je ka same ta, saboda mai yiwa in ya yanke hukunci to bai yanku ba.
Eh kuma.
Mu kuma ga malam.
Eh, ga alƙalin can a gida.
Kasuwar ba ta ci a kuma mu irin wannan.
Eh.
A cikin gidan mu dai ba ta ci ba.
Idan ma ai gida gida ne.
Yawwa, ya ma gida.
Wani ai alƙalin yana gida.
Sai ka shiga gida.
Yana ciki.
Mu muna gida a ƙofar gida. A wannan kasuwar ba ta ci ba.
Yanzu dai idan an kasa kashi uku ba a samun kashi ɗaya wanda za su je biko ka je a tura ka ce ga cikin gida.
Mun san Alhamdulillah. Sai abin da gidan mu kasuwar ba ta ci a mu irin wannan kasuwar.
Yawa, amma za a iya tura ka a wani gida.
Ya wasu gidajen da yawa.
Ya wani gidan za a tura ka.
Amma mu dai namu.
Allah Allah ne
Yanzu wannan kasuwar, wannan gabar da malam ya taɓo, yanzu wannan kasuwar ita ma.
Tana ci.
Tuna to ko a jiya ma dai.
Ya ma gaskiya.
Ko a jiya ma mun je.
Wallahi tallahi.
Muna zuwa sai ya ce ku je gidan.
Kai ka je ka je ka je ka. Kuma ko ya bayar a ce to ni sau nawa ina zuwa irin wannan biko.
Sai ya ce ku je ku da muka je kuma ta ce mun yi da ita ta koma, ta ce ba ta koma ba ta yi da
Ikon Allah ne, ni Allah da ta ɗora na kai.
Gaskiya kam.
Shi kuma ya ce ba zai
Allah ya ba su.
Amu.
Allah ya raba sai.
Amma ni da ma gurbi dawowa zan yi. Ni ba zan shiga cikin gida dan wa kuma ta gidan ji ba.
To kashe mata me?
Abin da zan ce mata.
Ai ba mata ta baka, iyayen maza su suka baka.
Eh, haka ne.
Muka tagunta kai ma.
Ai ni me zan gaya mata ba?
Ta. Wa inna ma yaqdahu fi kamal al-aqd duna sihhatihi wa yaqidu as-safihu zurra'i ala ibnatihi bi izni walihi. Amma shi wanda yake da a ƙarancin hankali da tunani haka, wanda yake da taɓi ko wanda yake bai cika, hankalinsa bai cika ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Salon salon ya.
To. Wa minha wa yaqidu safihu zurra'i ala ibnatihi bi izni walihi, da izinin waliyin sahima, tunda mutumin da yake wanda yake mai ɗan taɓi haka, mai ɗan rikitacce, to kaga dole yan uwansa su ne masu, su ne jagororinsa, to zai ɗaura wa 'yar amma da izinin yan uwansa. Wa min hal buluk, daga ciki akwai balaga, ya kasance shi waliyin nan baligi ne, ya mallaki hankalin kansa. An gane ko?
Na'am.
Ya kasance ya mallaki hankalin kansa. Wal aqalu wa zukuriyatu, ya kasance akwai hankali kuma akwai shi namiji ne ba mace ba ne. Fal mar'atu, mace, la yajuzu aqduha, bai halatta ta kulla aure ba ala nafsiha, a karan kanta.
An zo gurin kenan.
An zo gun da ake so da.
Wala ala gairiha, haka ba za ta ɗaura wata aure ba. Mace ba za ta ɗaura wa wata aure ba. Haka malam ya ce.
Ana kwari iko.
Wala amma ita matar ce ba za ta ɗaura auren kanta ba, Ba kuma za ta ɗaura auren wani ba, ma'ana ta ɗaura wa wata aure ba. Amma walaha an tufawwidu liman yaqidu laha min rijali, amma za ta iya fawwala wa wani ta ce ya aurar da ita daga maza, ta ce ya aurar da ita in ba ta da yan uwa, ko yar gudun hijira ta zo, iyayenta ba sa kusa, ta nuna wani ta ce ya aurar da ita. Fi tazwiji nafsiha, wajen aurar da kanta. Don haka wa fi amatiha alqinnu, da kuma baiwata wadda take zaman kanta take zamanta take yi. Don haka baiwata wadda tata ce ta kanta, to za ta iya aurar da ita. Wal mu'taqati, da kuma ‘yantacciyar baiwarta. Wa man hiya fi isa'iha, da kuma wadda take cikin ƙarƙashin wasiyarta. To kaga a zahiri bai kamata ka ɗauki walitta ka bawa mace ba, sai dai ka ɗauka ka bawa ɗanta, ko ba haka bane ba? In yayarka ce ta zo ta ce ka bata walitta, ya ka ce to na ba ɗanki, shine walitta.
Kamar yadda ni ma dai aka yi da aka zo aka ce babanmu za ta yi wali, aka ce ai babanmu ya ce a aiki ba za ki wali ba, hijab bai wani ni ne kenan, aka ce to ni ne wali.
To amma yanzu sai ka ga yanzu mata da yawa a nan suna walitta.
Suna yi ma.
Kuma wa za ta waye zai je bayar?
Ita wakilci take.
Wakilci za ta yi wajen.
Ana ba ta suna dai, amma wakilci ne ya mutum ya je a madadin ta wani.
Mijinta ko ɗanta?
Mijinta ne yake zuwa ma mafi yawanci, ko ɗan ko wa ko ƙani.
Eh, ta ce a'a, to ni ba na walitta, a'a bawa. To yanzu inda walitta ta gaske ce yadda mu muka ɗauke ta cewa walitta ce ta gaske, yau za ka ɗauki walitta ka san cewa abu ne wanda yake na shi walitta abu ne wanda yake tabbatar da aure. Ai za ka ji an ce ai gidansu ba su da walitta, ma'ana ba su da dattaku kenan. To yanzu ka ɗauki ka ba mace, kuma a ce inda ta shari'a ce, kaga duk abin da ya taso ita za a zo gurinta, ita ce mai zuwa ta yi sulhu. To mace za ta je ta yi wannan? Ai ta makaɗin a haɗa ce ko makaɗin a raba ba.
Gaskiya ne ma.
To kaga bai dace a ɗauka ya dai ba ɗanta ko? Wa man hiya fi isa'iha, da haka in aka bata ita kuma sai ta ba wa ɗanta, ta ce ta ba ya je ya walittar ko?
Na'am.
In ƙaninta ne ya ce ke za ki ɗaura wa ‘yata aure, ka ce a ce to na ba wa ɗana ne zai ɗaura mata. Haka ne ko?
Na'am.
الركن الثاني الصداق، صداقي. Fala yasihhu nikahu bidunihi, ba a yin aure da sadaki. Nawa ne sadaki yanzu? Wa huwa rubu'u dinar, shine rubu'in dinare. Dinare ɗaya a raba shi gida huɗu min az-zahabi, na zinariya. To yanzu rabin dinare ya kai sati 3 dai da kima sati 3 da ta wuce 154,000. Shine sadaki.
Ake biya 50,000 ba?
Eh?
Ake biya 50,000.
Yanzu? A to in amarya ta yadda ba sai ta karɓa ba? A yanzu ba mun ba ma bin ka'ida, kawai duk abin da mutum ya bayar in dai iyayen sun yadda kawai a ɗaura masa aure.
Gaskiya.
Gaskiya afuwa ta ba ba na haka ba da an ba ya aure ba.
To ai ba wai ahuwa ce su samu ba. In ka kalla za ka ga yanzu mu ko mu anan, abin da za a je a tinkari maza da shi an fi ganin tsadarsa akan abin da za a je a kai wa mata su gani. Ba haka bane ba?
Na.
Yanzu a nan ku ban sani ba ko kuna akwatu?
Ban ma.
Fanteka kuke? Fanteka nawa?
Uku.
Uku ce.
Kuma fanteka uku nan za ta ci nawa?
Za ta ci da yawa.
Tana cin
Turmi nawa kuke?
Turmi
Biyu ko uku.
A uku uku ake hawa.
A to kuna hankali kuke yi. To wanda za ka je ka tara ya yi komai goma goma.
Na. Sai ma ya haka.
Wani ba komai ahirin ahirin zai ko talatin talatin, saboda ganin arhar kuɗi. To amma in aka tattare kuɗin da yake cikin akwatin aka tattare ya fi 150,000.
Ya hau 200 ma malam.
Eh?
Ya hau 200 ma.
To kaji.
A wannan tsadar atamfar kan yanzu.
To sadaki da ne ake cewa za a bi ka'ida, amma yanzu ka gaba ba zancen ka'ida.
Ba ta bi ba.
Ba ta bi ba. Da ne za ka ji an ce 3,000, yau ya tashi daga 3,000 ne. 3,000.
Wancan ma ba na yanzu bane.
Ba aure shekaru irin 15 ɗin nan ba.
Ba fiye kara 15 ba. Kan zai kara kano da aure. Ka kai 20?
A'a.
Ka kai 15?
Na fara 10 dai kaɗan.
To nawa ka biya?
A kai da ba su biya
Ya biya mu aka mana.
Kaji abin da aka biya?
Eh, to a lokacin na ganin za a kai kamar irin 7,000 ɗin nan ko wannan.
To kaji. Malam, kai na fara nawa ka biya?
Za ka za ta
4,300 ne.
To kaji, 4,300. To yanzu an ce 154,000.
Inda zai kulle 5,000.
Yanzu aiki nake ɗan yi. Gidana lokacin da na fara shi, kantar siminti ba 4,000 muke sayan ta, 3,500. Daga baya ta koma 6,000.
To ya yi.
Yanzu kuma amalanken hannu, yashin amalanken hannu fari shine 3,500.
Ka ji kai ba.
Da kuma 300 ne.
Haka za a kawo ma shi a sauƙi.
Eh. Ita kuma kantar 35,000. Da tun daga wata za a kama ka bada 6,000. Tahi ma ya a lokacin 4,000 ne, 3,500. Motar Najeriya ɗin ana tafiya ana binta a hankali, ana binta a hankali. Da muka ba wannan gigicaccen ya rikirkita mana ita. Fala yasihu nikah bidunihi in aw thalathatu darahim, ko dirhami 3, min alfidda, daga azurfa, aw huwa qimatu ahadihima min al-urudi, ko kuma kima ɗaya daga cikin su na kayan kadara. In ka janyo akuya ka kawo ta, ta kai gidan iyayen suka ce sun yarda, shikenan. In ka sun goma buhun hatsi ka zo ka dire ka ce shine sadaki, suka ce sun yarda, shikenan. Duk abin da aka ce in dai zai sayi a kasuwa ka kawo shi, to sadaki ne. Sai dai abin da ba zai sayu ba. Tunda ya kaga misali ba za ka kawo makara ka ce
Wala kasuwa ke siyo ta.
Gaba ba ka kawo dangin amarya ka kawo musu makara ko miliyan ka siyo ta.
Ko nawa ne?
Ai ba za ka bayar a ce an karɓa sadaki ba.
Ai wata wani yake ta an kawo wannan malam ba da sun ta dan abinci ya ci bari wala ya ga wannan iri.
Eh, ai ta zauna a haka. Ta zauna a haka ko?
Dole ka dole.
Ta zauna a haka.
Ba za ta fito ba yadda da za baje masallacin a fito da ita. Ta mota.
Ina.
Kai.
To ya za a yi wannan hawa mota ko ya zama dole ne.
A ya zama dole.
A dole ne.
Allah ya samu ji a sa'a.
Amin ya rabbi. Amin.
Wa huwa haqqun lillahi ta'ala wa lil adami, haƙƙi ne na Allah da kuma 'yan adam. Ana haƙƙi ne na Allah cewa Allah ya tabbatar da cewa ba za a je a ce an ba za ka ce wa mace matarka ba sai ka bata sadaki. Wa atuhunna ujurahunna ko? Don haka hakki ne na Allah, dole sai an ambaci wannan sadaki kuma an biya, da kuma hakki na ɗan adam. Sai malam ya ce fa haqqun lillahi, kaga haƙƙin Allah to salasatu dirahim, dirhami 3 ne, shine 154,000. Wa ma zada ala zalika haqqun lil mar'as, abin da ya ɗora haka kuma haƙƙi ne na mace. An gane ku?
Na'am.
Hakki ne na mace. In aka ce ba za ka bayar sadakin ba, he 200,000 ta ce ita za a bata, shikenan, dole ne ka bayar. Kuma yanzu kaga anan malam ya ce dole ne sai haƙƙin Allah nan ya fita 150,000.
Gaskiya.
In ji malam. Sannan ya ce haƙƙinta kuma shi ne abin da ya ɗora akan haka ya tafi 200,000. To wannan haƙƙin mace ne, in ta ce ita ba za ta yarda ba sai an biya ta haka, sai ka biya ta. An gane ko?
Na'am.
To idan kuma ta ce ta yafe mafa, sai malam ya ce falau radiyat bi isqatihi jumlatun lam yajuz. Yace in ta ce ta yafe masa sadaki bai halatta ba, ba ta auri ba.
Na'am.
In ji malam, in ta ce in ta yafe masa sadaki to bai halatta ba. Walaha an tusqita ma zada ala rubu dinar, amma za ta iya yafe abin da ya wuce rubu dinari, amma ba za ta yafe ƙasa da rubu dinari ba. To anan wasu malaman suke cijewa su ce sadakin nan fa in bai kai 140 ba, in bai kai 150 ba, ba su ɗaura auren ba. Tunda kaga mai Izziya ya ce idan haƙƙin Allah ɗin nan bai zo ba gaba ɗaya, to aure bai ɗauru ba. Da haka in ta ce ta yafe bai yafi ba, in kuma ta ce ta yafe abin da ya wuce rubu dinari to ya ta yafu, amma ƙasa da rubu dinari ba yadda ba. To wasu malaman suka cije akan haka. Ni fa na ce wani kai ba faɗar Allah ba ce.
Na'am.
Abin da ya samu ka karɓa. To in ya fasa fa?
Shikenan.
A gani? To me laifi? 150,000 in ba dan akwatin nan ta yi kayan lefen nan yayi, ko da yake kunan za a iya haɗa, dangi za su iya haɗa wa mutum lefe. Amma mun dan a wajen dangi ba sai su haɗa ma lefe ba. Sun yi kaɗan.
To mu ya akwai kuɗi mana.
Saboda su sun tattago buri. Baka da ko kobo sai ka ce kai ma sai kai akwati 5.
To ai kaga aiki ya kwana.
An zo an yi doka ma an ce akwati 1 za a yi. Amma sun ƙi yarda, kowa sai ya yi akwatin 5 ɗin. A ɓoye ma dan naci.
Amma kuma ba sa karɓar kuɗi, wani kuɗi haka daban ko ana kai?
Ana karɓar kuɗin.
Ana karɓa?
Yi mana. Kuɗin aure ba?
Eh.
Ana karɓa.
Mu shi muke ba kwa karɓa kwata kwata.
Ana karɓa.
Iya sadakin da na.
Ai kuɗin ma ya kai 40,000. To ka ji fa.
Aiki ne ba.
Kuma nan dai ma ake daina karɓa kwata-kwata.
Kuɗin ma gaskiya
Da wahala.
Ai mu za ka daɗe kafin ka je ka samu gari mai girman kai kamar garinmu.
Masu taurin kai a ciki.
Girman kai ne, kai baka kai ka yi ba sai ka ce dole sai ka yi.
Gaskiya.
Ka zo yanzu ka ga yanzu duk samarin na garinmu kaɗan ne. In ka ga zai wahala ka ga yaro saurayi yana ginin ƙasa ya buga mar kwano. Dole wai kayi na simintin nan ko baka da ko kwabo. To kaga akwai matsala.
Kana so ka yi gida, kana so ka yi aure, kana so ka sayi ƙatuwar waya, kuma ba ka sana'a.
Gaskiya akwai matsala.
To amma ku kan kun ga ku rayuwarku kuna janta ne yadda za ta jayu. Ko ba ka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Ba kwa tsinka ta. Wa aktharu sadaqi la hadda lahu, amma mafi yawancin sadaki ba shi da iyaka. Zaka ba da miliyan 1 ma. Abin da ka ga dama za ka iya bayarwa sama da sadakin.
Na'am.
Amma yanzu kaga dole kana ji kana gani dole in aka kawo 60,000, na ce da iyayen kai walin ka yadda ya ce da aka kawo wani kwanan nan ne aka kawo kuɗi ya aka kawo mu. In ce da walin nawa ne, ya ce 60,000 ne. Na ce da walin a karɓa, ya ce a yana tambayo. Ya shiga gida ya tambayo, suka ce eh a karɓa. Ce ƙa'idar sadaki, wasu da suka zo za su yi mana tarƙiƙi, na ce malam me nawa ne sadaki? Na ce a'a, nawa kuka zo dai? Sai suka ce a'a, su suke su ji. In ce to 154,000. Sai suka koma kuma ba ya ake cewa wai ko a koma gida a ciko. Na ce ai kaji, ai takama ce da ku, ai da aka tambaye ku nawa kuka zo da shi, sai ku yi bayani ko? Eh, ai dama sun yi. Sai aka koma kuma aka tafi aka je aka sami iyayen ake shawara, sai suka ce eh sun yadda aka karɓa. In ce ai ba ko ka ce ga kuɗin da aka baka kai wakili ko? In sun karɓa shikenan, ba su karɓa ba shikenan, ka je ka ci ko? Saboda shi sadaki fa akasarin yanzu mutane ma kwata-kwata ba ta hi suke ba. Ba ka tunanin sadaki, duk ango baya tunanin sadaki.
Wancan lefen yake tunani.
Yana tunanin lefe da gyaran ɗaki, wataƙil bai tona sarga ba a lokacin, ko rufi ko daɓe ko filasta ko fenti da kuma abin da za a cika kaya akwan wannan karan. To amma sai ranar auren kuma ake tunanin ina sadaki, ina goro, ina alawa. To kaga in dole aka ce za a fafe gora ranar tafiya ba za ga daidai ba, tunda ba a tanadinsa. To mu je mu kuma tsaya nan. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shi kuma wani na ga an zo za a ɗaura auren kuma an zo da sadaki, sai ya kamo wata tunkiya a gidansa, sai ya zo ya ce ya.